Da suna buƙatar su ci nasara akan Hausa Fulani, ɓangaren Hausa Fulani, sai su ɗibi Hillanin, su ɗibi Hausawan, sai su ce su ba su training na ga abin da suka son su yi musu, su lilwanta su, su wadata su, su turo su. Bayan sun gama kashe yan uwansu, sun hukuma ko wurin zama ba su.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa tare da taku Aisha M. Bello a tashar Baraya Communication da ke YouTube da kuma Facebook. Ni ke farin cikin kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku tattaunawa ta musamman tare da Sarkin Gabas na Mabera, tsohon gida a jihar Sokoto, Injiniya Bashir Sada, wanda ya tsokaci akan lamarin arewacin Najeriya.
Sannan hukumomi sun zura ido, duk abin da aka cewa hukuma na yi, a yi kaza, a yi kaza, babu abin da an kai wanda ya tsaida abin ga. Kuma abin an gani zahirance ya tsaida noman ga gaba ɗaya arewacin Najeriya. Don abin da aka gaba ɗaya, duk inda aka hidda, misali a hidda buhu 100,000, yau an dawo buhu ko 50,000 ba a yasuwa wuraren nan. Duk manomin da ka iya yin da mai 10,000, yau ya dawo ko da mai dubu sai an yi kama ana yi shi. Dole ana kukan takin zamani, manoma da ƙauyuka na kukan takin zamani bai kaiwa gare su. To yau an waye gari ko an baka takin zamani, mai amfani ne gare ka, tunda baka iya zuwa gona kai noma? So kaga gaskiya ci bayan yayi yawa ga arewa. Kuma mahukuntanmu, ba na ce ba su ƙoƙari ba, kowa na yin bakin nashi ƙoƙari, amma dai ƙoƙarin to wani wuri na shike, tunda abin da aka buƙata yau a waye gari a ko da dai rabin abin da aka samu inda an kai to an samu, amma abin ya faskara. So kaga gaskiya waɗanda sashen guda biyu waɗanda an manya ga ci gaban arewa, da noman nan da kiwo da mulkin nan, gaba ɗai sun kusan kubcewa gaba ɗaya ga arewacin Najeriya. Kuma wallahi da sun kubce gaba ɗai, dan musu musan suna akwai yanzu, wallahi da sun kubce gaba ɗai, to kuma bayan ta yi yawa da sense kila ƙarshen ta ɗan arewa bai ko fara ɗaga hannu ne shi ce ma da arewacin Najeriya ya hito, saboda baka ma san abin da za ka bayani ga al'umma ba inda duk ka samu kanka. Allah ya sawa. Alhaƙiƙani tawa fahimta, ina ganin abubuwan suna da yawa waɗanda sun ka kai mu ga wanga matsalar. Hausa Fulani an san su tare, an yi auratayya, an haihu, akwai abokantaka, akwai maƙwabtaka, akwai amana, akwai komi, akwai na tahiyar da rayuwa. Amma yau an waye gari, shi Bahaushe in ya ga Bahillace tsoro shi ka ji, Bahillace in ya ga Bahaushe tsoro shi ka ji. Dole abin da aka cewa Bahaushe shi abin da noma ya kai, Bahillace ko kiwo shi kai, sai ya taho ya sa bisashe su canye abin da gona. Don haka shi an matsalar da ta sa shi ka faɗa da Bahaushe. Shi Bahaushe ya tsare noma nai, Bahillace shi kutsa da bisashe ne su ci. To yau an waye gari ba ko Bahillacen dai bai da bisashen, don ya hita batunsu, ya dawo iyaka dai shi kama wani shi riƙe, a ce a yi ciniki akan kaza, a tafi a bashi, ya ga ya yi mai sauƙi bisa ga shi bi tsanin da kakanni ne sun kabi na shi da kiyo shi da halali ne. Kuma maganar gaskiya, tushen waɗanga abubuwan, wallahi duk ni ga nau tunani, ya faru na ya ta'allaka na ga dukkan irin westernization ɗin abubuwan na western cultures. Ma'ana yana nuhin wasu abubuwa da muka arowa daga ƙasashen da an na Turawa wanda bai dace da al'adarmu ba. Mun waye gari mun cinci kanmu muna son jin daɗi, muna son hutu, kuma duk waɗanga abubuwan biɗarsu aka yi. Ko baturen can inda shike sai ya tsaya ya ɗan wahala, ya yi tunani da tunani ne shi ƙirƙira wani abu wanda aka umarni da shi, sannan ya ci gajiyar wannan abin. To amma mun waye gari mun sani noman gashi a ganganmu, wanga ya sani kiwon gashi a hanya ce ta samu.
To amma sai yana ganin ga wadda ta yi sauƙi, bari ya bi ta. Saboda mi? Saboda ana ta ƙoƙarin bashi training don a samu shiga a unhwana da ƙasa ta, amma shi bai iya unhwana da Turawa. To kaga su sun ci nasara. Abin da aka ci nasara, sun koya mana kashin yan uwanmu, sun hana muna mu mai da hankali ga mineral resources ɗin da aka gare mu don mu mai da rayuwarmu nan noman ga da mun ka iya mu ci gaba da yi ne, mu abin ga mu ɗabba'ar da kanmu a kai ne don mu samu abinci. Mu kiwon ga da waɗanda sun ka iya hillani su riƙe kiwon su, dole a ci nama kuma dole a sai nama gare su. To amma an waye gari duk kowa an gwada mai hanyar sauƙi don ko ɗai mu yi ta faɗa da junanmu, su ko su samu shiga. To yau sun samu shiga, don da duk inda mineral resources ɗin mu take wanda ka kawo amfani da arzikin ƙasa ta koma hannun Bature. Bature ya amshe ta. An ga yanzu dai dibi misali irin Zamfara, zinarin da a cikin Zamfara, ga kiyasi irin na mutane da ka bincike bincike sun tabbatar da duk arewacin Najeriya arzikin Zamfara na iya riƙe arewacin Najeriya. To yawan waye gari ko ɗan Zamfara bai unhwana da arzikin Zamfara sai ɗaiɗaiku. Kuma duk ba wani abu na ba, ba ka iya zuwa inda ma aka mining nan, ba ka iya zuwa. Wani ma wanda an nan an yi ƙoƙari an hirgitar da shi, an kashe mai yan uwa, an ƙone mai gida, an hana mai noma, an kore shi, ya bar wurin an tai an kama mining. Kuma duk mahukuntan mu na kallo, suna gani, kuma sun ga waɗanda abubuwa ana yin suna don a gina ƙasashen da ba nasu ba. Amma su saboda ba su wannan yar dama ta ba su kwaɗai ko a ba su wuri su yi gidaje can, a auren musu da matan da a can su yi zaman nan su can, ba su da matsala nan. Duk wannan abin ya sa sun yi ta batun samar da kwanciyar hankali da zaman lahiya ga wurarensu. So kaga magana ta gaskiya, matsalolin da ka sa Bahaushe da Bahillace zaman ɗarɗar gaskiya, saboda mun riga mun bar duk al'adunmu, mun bar su, mun bar karantarwa addininmu, mun bar shi, mun bar ya kamata ma duk mun aji, mun dawo ma kowa abin da ya buƙata a za a yi shi arziki kuma maza maza. Kowa abin da ya so dai yau da ya halka gobe a ce shi ya mallaki kaza, shi yadda kaza. Abin da baka iya bayani ko nan duniya in ka ce kai bayani ne baka iya bayani, balle in ka tafi lahira a ce wanda ka samu kwabon nan sai ka faɗi, kaga baka iya. To kuma shine haka ta ƙoƙarin kai accumulating cikin ɗan guntun lokaci. To kaga bayan ce yanzu in ka ce mai shi kiwo, abin da ma zai kallon ka saboda ni shi ko Bahaushe yanzu ko yana son shi noman, ina wurin noman? Baka da taki, baka iya tafiya gonar, to ya za a yi ka yi noma? Wallahi yanzu wuraren nan ko da jinga mutum bai iya zuwa irin wuraren nan, saboda kahin ka kai can an haɗi kalar motar da ka shiga, an haɗi inda ka hito, an haɗi. Don haka ba za ka yi wahalar a ɗauke ka. Ko su da a can wasu da dama sun yi hijira sun bar wuraren, sun shigo cikin alƙarya sun zauna. Kaga abin bai kawo kallo ba. So gaskiya gyara irin waɗanda abubuwa na dawowa zamantakewa mai kyau tsakanin Bahaushe da Bahillaci, wallahi gaskiya yanzu sai ta yi wuya. Ban ce ba ta samuwa ba, amma dai gaskiya sai ta yi wuya, don kowa yanzu ya shiga tsoron wani, kowa ya shiga tsoron wani. Mutanen gada sun ka tashi shigowa don su raba kawunan mu, sun yi unhwani da wasu daga cikin mu. Waɗanda da sun kai unhwani da su sun ci nasara tun da su sun bi su. Haka yake kamar lokacin siyasa, kana son ka ci nasara akan wani fati, sai ka yi ɗauko ɗan wannan fati ya zama munafiki ya kama kawo ma sirrin wani fati. To haka abin yake. Da suna buƙatar su ci nasara akan Hausa Fulani, ɓangaren Hausa Fulani, sai su ɗibi Hillanin, su ɗibi Hausawan, sai su ce su ba su training na ga abin da suka son su yi musu, su lilwanta su, su wadata su, su turo su. Bayan sun gama kashe yan uwansu, sun hukuma ko wurin zama ba su. Daga suna gana gani duk sanda aka kama wani bandit ba an ka hishe shi, za ka gane shi ko dai yunwa ciki ne ta ishe shi. Amma duk walakancin da na duniya in an ka ɗauki mutum sai an ta an yi shi. So kaga irin waɗanga abubuwan, magana ta gaskiya, gyara wannan zamantakewa yanzu wallahi zai yi wahala. Sai dai abin da Allah ya yi, an ka ci gaba da addu'a, shi kuma Ubangiji sadda ga dama zai shirya mu insha Allah. Gaskiya wagga magana tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mata Su adda ɗan saura yanzu ɓangaren fahimtar abubuwa waɗanda sun shahi zamani na wanga lokaci namu. Da yawa akwai sana'o'i in ka diba ga intanet za ka gane su kala-kala waɗanda sun shahi mata, ko da mace na cikin gida ba ta tafiya ko ina, waɗannan sana'o'in insha Allah in ta riƙe su za ka ga tana iya dogaro da kanta, kuma tana iya taimaka ma family ɗinta, ma'ana iyalanta.
An gaida Sarkin Gabas Bashir Sada da ke jihar Sokoto a arewacin Najeriya. Aisha M. Bello ni ke muku fatan alkhairi, mun bar ku lafiya.